Idan ka raina inda kake. Babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Kanta ta kai gefen gadon daga sama sai ta ga wasu manyan batin da rubutu a jikinsu. A hankali ta matsa tana addu'a, abinka da mai ilimi ta karanta. Hannunta ta miƙa ta danna wanda ke nufin bayi, ai kuwa sai ga ƙofar bayin ta buɗe, wanda hakan ya sa har ta tsorata. Ta yi saurin rufe shi ta kuma danna na kusa da shi sai ga Amur ya buɗe. Sutura dai mai sunan sutura shaƙe a jiki. Ƙwalalo idanuwanta ta yi ta girgiza kanta kawai ta rufe ba tare da ta matsa ko kusa da kayan ba. Haka dai ta yi ta zuba ƙauyancinta tana ƙara bin ɗakin da kallo. Ba wani katsamniya sai sanyin ni'ima da ke tashi. A ɗan hanzarce ta kuma buɗe bayin ta shiga. Nan ta ga idan da mutum dole sai shi zai buɗe ya fito, amma wani ba zai danna ya ƙara buɗe masa ba. Rufewa ta yi tana bin bayin kansa da kallo. A fili ta furta, tamkar ba za a mutu ba. Tamkar wannan wata rana ba zai dawo ƙasa ba. Tamkar ƙasa ba za ta linke shi ba. A hankali ta cire hijabinta ta tuɓe ta shiga ƙasan shawa, wanda kana shiga ka san zai ba da ruwa kana fita ya tsaya. Da ba don ta ji 'yan ajinsu da Aisha na faɗar wasu abubuwan ba da ta kurma ihun tsoro. A hankali ta saɓe jikinta da sabulun ruwa da sabon soso fari ƙar da gashin kanta. Tana gamawa ta ɗauro alwala ta yi tsaye wajen kayan da ta cire. Ɗauka ta yi kawai ta mayar da abinta ta fito a hankali ta zauna kan darduma. Ta ɗauki Alƙur'ani mai girma ta shiga karantawa, da ƙudurin yana zuwa za ta roƙe shi ya sawwaƙe mata ta ba shi haƙurin abin da ta yi masa. Me ya gani a jikinta in ba jaraba irin ta maza ba? Maganar ta kuma dakar dodon kunnen Sudais, wanda ya tsaye ƙasan shawa yana ta zubar masa saman lallausar gashin kansa. Idanuwansa ya buɗe tar ya tsira wa waje ɗaya ido. A ƙasan zuciyarsa ya murmushi ya shiga bin muscle ɗin jikinsa da kallo. Dukan wata gaɓa ta jikinsa ruwa na sauka a kanta, yana bin ta da kallo. Wani murmushin ya kuma saki a fili ya furta, "She is young." Sudais ba wani abokai ne da shi ba balle ya ji zantukan yau da kullum na rayuwa. A fim kuwa duk abin da zai kalla ya ɗauke shi a matsayin ƙarya, domin yana kallon fim ɗin Turai. Wai za ka ga wani wajen sunna ko da wannan harkar shi sai dai ya yi murmushi ya fice wajen. Khairat marigayiya ta kasance mace mai jiki sosai, 'yar lukuta ce ta gaske, wanda tana son kai shi wajen da ba a dawowa, ma'ana sai abin da ya mata wuya yanayin girman jikin. Ita kuwa Hajiya Humaira abubuwan sun taru sun yi mata yawa, shegen son jiki ita sai dai ta sanƙame masa, ga warin man bleaching ɗin nan wanda ta ɗora wa kanta, ga ɗan uban ciko ita ce a cuci na gidan nono ita ce na baya, gashin kanta a kullum cikin saka ƙari take, idan ta tuɓe yadda ka san taɓarya ba ta da tsari ko wani abin da zai fisge ka gare ta. Sudais ya kasance yana shan ruwa ne idan korar da ƙishirwa kar ta kar shi. Bai san bambance daɗin ruwa ba, bai iya bambance ruwan tafki na rijiya da na famfo ba. Shi dai kawai gurasarsa yake sakawa ya ɗibi ruwa ya sha. Abin da ya sani ɗaya ne, ƙaramar randa ta yi masa kaɗan. Idanuwansa ya lumshe ya fita daga ƙasan famfon ya ɗauki fari ƙar ɗin towel sabo fil, ya naɗo iya ƙugunsa ya fito ya zauna gefen gado. Shiru ya yi ya hasko Rauda a idanuwansa. Shi dai bai taɓa ganin ta da ƙaramar shiga ba, ainihi ma idan ba zumbuleliyar doguwar riga wacce takan ɗan matse mata daidai mama, watan kuwa yadda ka san bubu a jikinta sai zumbula-zumbulan hijabai, wanda ba zai iya tantance ya take ba, domin iya tsintsiyar hannunta kawai ya iya gani a zamansu, tun lokacin da ya fara ganinta har zuwa yau, ba zai iya siffanta ta ba. Lumshe idanuwansa ya yi a fili ya furta, "Yarinya ce. Abu na farko da zai hana na so ta don wani abun na jikinta kenan, domin na fi ƙarfin tarayya da yarinya ƙarama." Ya kuma sakin murmushi a ƙasan ransa ya ayyana, "Ko harbawa ba za ta yi ba idan na take ta. Wallahi ko motsi ba za ta yi ba za ta je inda ba a dawowa." Wani murmushi ya kuma saki ya ce, "Baby, baby girl, no Humaira ba don jikinta na aure ta ba. Ba don kyau ko wani fari da ke ɗaukar hankalinki ba. Ni kaina na rasa takamaiman abin da ya sa nake ƙaunarta. Kawai na wayi gari ne cikin baƙon yanayi. Na farka ne na tsinci kaina a halin soyayyarta. Abin da na yi ta kaucewa ko na ce na yi ta tunanin ba zai faru da ni ba ne ya faru da ni. Ina tsananin son matata." Ko ya Raudat take? Mama ke zaune tana zancen zuci har ya fito fili.
Aisha da ke miƙe saman tabarmar leda tana daddanna 'yar ƙaramar wayarta ta taɓe baki. Ita fa Mama ta fara isar ta. Shi kenan ita daga an zauna sai tunane-tunane da tambayar ina Rauda take. To siyar da ita za a yi ne ko me? Ba aure aka yi mata ba an haɗa ta da sabuwar rayuwar talauci ba dole ta laɓe ba. Mama ta kai dubanta wajen Rauda a ranta take ayyana, Allah sarki Rauda, da tana nan ba za ta bari na shiga kicin ba, ba abin da take bari na yi. Ta wuni tana aikace-aikace hakan ma cikin rigingimun gidan nan. Ya Allah ka sa ta samu farin ciki a gidan da aka kai ta a matsayin gidan mijinta. A hankali ta kuma kallon Aisha. Yau tun da ta farka ta karya ta miƙe ƙafa saman tabarmar nan, ko tsinke ba ta ɗauke a gidan ba. Aiki kamar ya kashe Mama sai ɗauke nan ajiye can take yi. Yanzu kwata-kwata ba sa wani ɗasawa da Aisha, ko dama don tana ganin Rauda ne take liƙe mata, ita kuwa tana tura Rauda. Ita kam takan rasa kan Aisha. Ba ta gama tunaninta ba Sara ta yi sallama. Aisha ta miƙe da saurinta ta taro ta tana murnar ganinta. Sara ta yatsuna fuska ba tare da ta gaishe da Mama ba ta ce, "Ke yanzu ba ki ma shirya ba me kike yi haka?" Aisha tamkar za ta shige jikinta take faɗin, "Ai kayana kawai zan saka, ki shigo na saka mu tafi." Sara ta yatsuna fuska ta ce, "A'a a'a, na zauna a ina, ke dai je sako kayan mu je." Tana gama faɗa ta juya ba tare da ta gaishe da ƙanwar mahaifiyarta ba. Ta nufi motar mamanta da ta ɗauko. A gurguje Aisha ta fito ta ce, "Mun tafi, sai mun dawo Mom." Mama da baki wangale ta bi ta da kallo. A ranta take ayyana ina kuma za ta je, me suke aikatawa ne yaran nan? Rauda ta wuni karatun Alƙur'ani wanda tana gamawa ta ɓingire a nan barci ya yi awon gaba da ita. Hafsa ce ta shigo ɗakin bayan ta jima a falo har magariba ta shigo ba ta ga fitowarta ba. Tausayinta ne ta ji ya kama ta ganin hijabin nan dai shi ne a jikinta. Gaskiya ya dace a ce ta canza, domin kuwa da gani ya jima a jikinta. Sannan Samir ya kawo mata akwatin tufafinta domin Sudais ya ba da umarnin a kawo mata, ko don ya ƙara ganin halayenta. Sai Samir ya canza ta yi ya zuba kayan a akwati. A hankali ta ƙaraso kusa da ita ta duƙa ta shiga tashinta ta hanyar ɗan jan hijabinta, tana faɗin, "Anty Amarya, Anty Amarya." Firgigit Rauda ta farka a baccin da take yi mai daɗi ta kalli Hafsat. Ɗan ja da baya ta yi tana ƙoƙarin tashi. Addu'a a ɗan firgice take domin ba ta ji shigowarta ba ko don ba ta samu isasshen barci jiya ba, sai ta yi shi tamkar ta mutu. A yanzu har aka shigo ba ta ji ba. Hafsat ta ɗan ɗago hannunta ta ce, "Anty lafiya kuwa?" Rauda ta yi ɗan raurau da ido ta sadda kanta ƙasa tana ƙoƙarin saita bugun zuciyarta domin ta tsorata ainun. Ta yi tsoron ko matarsa ce, ko shi ɗin kansa. Amma da alama ƙanwar nan tasu tana da mutunci. Ɗan girgiza kanta ta yi alamar a'a ba komai. Hafsat ta sakar mata murmushi ta ce, "Ki tashi ki canza kayan nan anty, sai ki fito ki ci abinci, ba ki ci na 12 ba har dare ya kawo." Rauda ta sauke ajiyar zuciya murya na rawa ta ce, "Kayana ban ɗauko ba." Hafsat ta yi murmushi a ƙasan zuciyarta tana ayyana innocent. Kayan ta miƙo mata ta fice ta ba ta waje. Ba tare da ta sake wani wankan ba ta canza kayan jikinta ta saka ɗaya daga cikin atamfofin da Abbanta ya ɗinka mata, waɗanda ta cire ta koma bayi ta wanke ta sarƙafe jikin ƙarfen da ake shanya towul. Fitowa ta yi daga bayin tana ɗan tsane hannunta, tana gyara ɗaurin zanin da ke jikinta. Ba ta lura da mutum ba sai da ta ɗago da kanta ta gan shi tsaye fuskar nan tamkar zaki, ya haɗe ta ba alamar wasa a tare da shi. Gabanta ne ta ji ya yi mugun buga mata, wanda har ta saki ɗayan hannun zanin da sauri ta rarama ta ɗaura, haka kuma jikinta ya ɗauki rawa, domin ba hijabi a jikinta don ma Allah ya taimake ta ɗinkin Abba da ya kai gaba ɗaya manyan ɗinkuna ne aka yi mata, duk idan ta saka zumbul take yawo a ciki, amma wuyanta da yake a buɗe sai tana jin tamkar ana ganin sauran sashen jikinta. Kallo irin na ƙurilla ne ya kafe ta da shi, wanda shi kansa bai san ya shagalta da kallon haka ba. So yake sai ya karanto abin da ke saka shi afkawa a soyayyarta har haka. Yanzu ma wannan kayan na jikinta tamkar ta aro sun mugun yi mata yawa, ba ka iya tantance ainihin tsarin jikinta. Ya kai sau uku tana ɗan ɗago idanuwanta tana satar kallonsa, sai ta ga ya tsira mata ido tamkar yana hararta. Kanta ta sadda a karo na ba adadi tana ɗan murza yatsunta. Ajiyar zuciya ya sauke, a ƙasan zuciyarsa yake ayyana, ina ma wannan saɓanin bai shiga tsakaninmu ba. Ina ma kin fahimci irin nacewar da na yi a kanki, kin fito kin furta min kalmar so kin amshi tarairayana. Rauda son ki kawai nake yi. Takawa ya har zuwa daidai inda take ya ja Ya tsaya, ya haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce, "Fatan kin shigo gidan aure don bautar aurenki ba don hutu ba." Ba ta iya cewa komai ba sai zuciyarta da ke ingiza ta kan ta nemi sakinta tun kafin tafiya ta yi tafiya. Sudais ya ci gaba, "Ina so idan ina magana a rinƙa ba ni amsa." Kanta ta ɗan ɗago sai ta ga kusancin nasu ya yi yawa. Don haka ta ɗan ja da baya sannan ba ta ba shi amsar da yake jira ba. Ƙanƙance idanuwansa ya yi ya ce, "Ko ba ki ji abin da na faɗa ba?" Kanta ta ɗaga irin ta amsa shi. Ita fa a ƙasan zuciyarta ba ta ma yarda cewar shi ɗin ne mijinta ba. Me hakan ke nufi? Abba na ko dai bai san wanda ya aura min ba? "Hmm," ya ce. Ya taka ya ƙarasa wajenta. Ya miƙa hannu ya danna gaba ɗaya suka buɗe. Tsaye ya yi yana bi da kallo kamar yadda ya umarta ne kuwa. Wato tufafin da ya umarta a zuba masu tun daga abaya, leshi, shadda, atamfa, ƙananan kaya, su bra komai an zuba yadda yake so masha Allah. Ya juyo ya kuma kallon ta. Murya a dake ya ce, "Idan dai kina cikin gidana ya zame miki tilas ki yi amfani da suturar da na tanadar miki da kuma abincin gidana. Ya zama tilas ya kasance kina fita falo ko da bacci ne ki yi a can, domin ba na son ana yawan ƙunshe-ƙunshe a ɗaki. Da safe ƙarfe 7 duk abin da kike ya kasance idan ranar da." Ya yi shiru yana kallon ta domin sai ya ji nauyin ce mata ranar da take da shi. Haka gabzaza a gabanta a tsaye, har zai ce mata wani ranar da take da shi. Ta ce me kenan? Wannan ƙaramar yarinyar ai hankalinta ba zai ɗauka ba, don ma maybe a Islamiyya an karantar da ita ko a makaranta an ɗan faɗa mata wani abin. Yatsuna fuska ya kuma yi, ganin ta ɗan ɗago, jin ya yi shiru, ya kawar da fuskarsa ya ci gaba. Idan har ya kasance ranar aikinki ne, shayi da towel da ruwa mai ɗumi kin tanade su kafin lokacin, za ki kawo min ɗakin motsa jikina. Na gama ki taya ni shiryawa. Da sauri ta kuma ɗago kanta ta sauke idanuwanta a kansa, mamakinsa ya cika ta. Na taya shi shiryawa mai yake tunani ne da ni? Kar ki yi wani tunani ko ki fassara ni a wata fuskar. Ba don wani abin ya sa na sako ki a layin matana ba, sai don na san haƙƙoƙin aure. Ba don ina son ki ba. Lala lala. Sudais ya faɗa yana ɗago mata ɗan yatsansa na kusan babbar yatsarsa. Alamun maganarsa hakan take. Sannan haushin kansa duk ya turnuƙe shi. Ya haka? Sai ka ce wani rediyo. Ya saka ta a gaba sai zuba yake yi tamkar wani sauna. Ya kasa yin shiru duk don ta yi magana ya ji muryarta amma don isa sai dai ta ɗago ta wani kalle shi. Kai da abin da take ayyanawa a cikin zuciyarta. Sam ban yarda da wannan shirun da wannan kallon rainin da take yi min ba. Wai ma ni ina tawa isar? Ni Sudais da idan magana ne sai ina iya minti 20 kafin na tofa maka. A yau ya zazzaga mata maganganun da ina iya yin su a tsayin wuni ba tare da na ƙara wani abin ba. Yarinyar nan ta kasa furta min wani abu. Ta kasa yi min magana da muryarta na ji muryarta. Rabona da muryarta tun ɗazun da Samir ya kawo ta ta waya. Idan ta ɗan yi masa magana. Ya salam. Ni kuwa ba na so na cika yi mata maganganun da za ta raina ni. To masu saurare, bari mu dakata.